الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kawo salati Allah sallallahu alaihi
اللهم صل على محمد وعلى
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير.
آمين يا رب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب في السهو. Wannan babi zai karantar da mu hukuncin rafkanuwa a sallah. Abinda mutum yana cikin yin sallan sai ya rakkana ko ya aikata shi ya zama ƙari a sallah, ko kuma ya bar shi ya zama rage a sallah. To akan waɗannan abubuwan za mu ainihin tattauna a wannan babi, ko za mu karanta a wannan babi. Wa sujudu sawi, sujada ne na rafkanuwa, fi salati a cikin sallah, sunnatun sunna ce, ko rafkanuwan na ƙari ne ko ragi ne, in dai ya faru kuma ya tabbata cewa mutum zai sujada, to matsayin wannan sujadan sunna ce, ba farilla ba, ba mustahabi ba. Falil nuqsani sajadatani qabla salami. Idan mutum yayi ragi a sallah, to zai sujada biyu kafin yayi sallama, ba da tamami tashahudaini, bayan cikan tahiya guda biyu. Yazidu ba'dahuma tashahudan akhara, kuma zai ƙara wani tahiya daban bayan wa'ancan tahiya guda biyu na ainihin sallan shi da yi. Wannan shine ka'ida na mutumin da ya ragin da ya cancance sujada a cikin sallah. Sujadan da zai tun da ragi ne kafin sallama zai yi, kuma kafin sallama bayan ya gama tahiyan shi na sallah guda biyu da zai na sallah gaba ɗaya, bayan ya gama su zai yi. Sannan kuma yayi sujada biyun zai ƙaro wata tahiya daban na wannan sujada guda biyu. Wannan in ragi ne. Wali ziyarati ko wa ziyaratu ya samu ku?
Wa ziyaratu.
Wa ziyaratu da ya kamata ya ce wali ziyaratu sajadatani, duk da ɗaya ne. Wa ziyaratu sajadatani ba'da salami. Idan mutum ƙari yayi zai sujada biyu ne bayan sallama. Bayan yayi sallama tun da ƙari ne, shine bambancin ragi da ƙari. Ragi kafin sallama, ƙari mutum yayi bayan sallama. Ya tashahadu ba'dahuma, sannan su ma wannan sujadan bayan sallama din zai tahiya bayan su, wa yusallimu, kuma zai sallama taslimatan ukra, wata sallama daban. Idan mutum ƙari yayi a sallah, bayan ya gama sallah, ya gama tahiyan sallah tsaf, yayi sallama, sallah ta gama cika, sannan sai ya niyya yayi sujada biyu. Idan yayi sujada biyu ya dago ya zauna, sai yayi tahiya kuma ya ƙara yin sallama wata daban ban da sallaman ainihin sallah. Wannan shine ƙa'ida na mutumin da yayi ƙari. Wa man naqasa wa zada sajada qabla salami, wanda kuma yayi ragin yayi ƙari, yayi abin da ya rage abin da ya cancanci yayi sujada kafin sallama, sannan ya ƙara abin da ya cancanci yayi sujada bayan sallama. Dan ragin da ƙarin ba wai kowanne ne zaka yi sujada ba, akwai wanda shari'a ta tsara wanda sai irin wannan ragin ne zaka yi sujada kafin sallama, akwai kuma irin ƙarin da sai irin shi ne zaka yi sujada bayan sallama. To in irin wa'annan abubuwan suka samu mutum, gashi yayi abin da sujada kafin sallama ya kama shi, yayi abin da kuma sujada bayan sallama ya kama shi, to yanzu ya za a yi? Wa man naqasa wa zada sajada qabla salami, sai sujada kafin sallama. Ma'ana zai rinjayar da ɓangaren ragin akan ɓangaren ƙarin. Yayi sujada ya qabli ya kama shi, ba ya kama shi, sai yayi qablin a maimakon wannan ba'alin, ba za a ce yayi su gaba ɗaya ba. To kaga yanzu a nan a karatun nan zaka fahimci cewa a cikin sallah abubuwan da suke faruwa sujada ya kama suna nan kaman kala uku, in kai batsi za su kai kaman takwas. Akwai tsantsan ragi, akwai tsantsan ƙari, akwai kuma tsantsan ragi da ƙari, akwai tsantsan ragi da kuma shakku cikin ƙari, akwai tsantsan ƙari da kuma shakku cikin ragi, akwai kuma shakku cikin ragin da ƙarin gaba ɗaya. To a wa'annan gaba ɗaya tsantsan ragi, tsantsan ƙari da shakkun ƙari su ne kaɗai mutum zai sujada ba'adi. Amma tsantsan ragi da shakkun ragi da tsantsan ragi da shakkun ƙari da tsantsan ƙari da shakkun ragi, wa'annan gaba ɗaya mutum sujada ƙabli zai yi. Kawai abin da zai samu mutum ya yi ba'adi biyu ne kawai, ya tabbatar da ya yi ƙari ko yana shakkun ya yi ƙari, wannan a nan zai sujada ba'adi.
Shine suke cewa me ziyadatun muhaqqaqun, ziyadatun mashkukun, shakku, naqasun muhaqqaq, naqasun mashkukun, naqasun wa ziyadatun muhaqqaqani, naqasun wa ziyadatun mashkukani, tahaqququn naqsi wa shakkun fi ziyada, wa tahaqququ ziyada wa shakkun fi nuqsan. To a nan gaba ɗaya ainihin ba zai a guda biyu, sauran duk abdi zai.
Na'am.
Wa man nasiya sujud al-qabliya, wanda ya mance da sujada qabli hatta sallama, har sai da ya sallama. Qabli ne ya kama shi, maimakon ya kafin sallama sai da ya sallama sannan ya tuna. To yanzu a nan sajada, maza yayi sujada ba'di a maimakon qablin, in kana qariban, idan a kusa kusa ya tuna, bayan yayi sallama ya tuna amma lokaci bai tsawo ba, sai yayi sujadan bayan sallama a maimakon wannan na kafin sallama din.
Na'am.
Wa in tsala, amma lokaci yayi tsawo ya tuna, aw kharaja min al-masjidi, ko sai da ya fita a masallaci sannan ya tuna, to batsala sujudu, wannan yin sujadan ya ɓaci. Zancen yayi sujada bata taso ba, kawai za mu kula da sallan ya ɓaci ne ko bai ɓaci ba. Wata qulu salatu, sallan zai ɓaci ma'ahu tare da wannan sujadan, sujada kan ya riga ya tafi, to sallan ma zai bi sujadan ya zama ya ɓaci, in kana ala salasi sunanin, idan dai abin da ya rage din ya kai sunna uku au aksara, ko sama da sunna uku, min zalika, daga wannan abin da ya bari din, abubuwan da ya bari din, sujada kablin ya kama shi bai yi ba har yayi sallama lokaci ya tsawo, idan abubuwan sun kai sunna uku ko sama da uku, sai mu ce sallar ta ɓaci, sai ya sake sabon sallah. Wa illa, idan ko bai kai sunna uku ba, abin da ya bari bai wuce sunna biyu ba, dama mun ce kabli daga sunna biyu sauƙaƙa ko sunna ɗaya mai ƙarfi, daga sunna biyun kuma abin da ya sama ko sunnonin sallan gaba ɗaya mutum ya bari, inda ba da gangan da rafkanuwa ne, zai sujada kabli ne. To in dai sunna biyu ya bari ba komai akan shi, kuma sujadar ba zai ba. In ko ya wuce sunna biyu ya kai uku ko fiye da uku, to sujadar ta ɓaci kuma sallar ma ta ɓaci, sai ya sake sabon sallah. Wa man nasiya sujudal ba'diya, wanda ya mance da sujada ba'di kuma, sajadahu, zai sujada ba'din walau ba da amin, ko bayan shekara guda ne, ma'ana ko bayan yaushe ne ka tabbatar da ba'di ya kama ka wata sallah a baya baka yi ba, ko yau shekara nawa ne ka tuna cewa ba'din ya kama ka baka yi ba, to yanzu kawai za ka zo ka yi ba'din ne. In ka yi ba'din shikenan ainihin sallar ka ta cika. Wa man naqasa faribatan, wanda ya rage farilla a sallah, fala yujzihi sujudu anha, sujada a maimakon farillan ba zai wadatar da shi ba. Mutum ne yana sallah, dama shi yasa muka ce ragi ba kowanne ne za a ce mutum ya sujada ba, ba kuma kowanne ragi ne za a ce sujada zai iya tsayawa ya gyara shi ba. To shine a nan ya ce wa man naqasa faridatan, wanda ya rage farilla a sallah, fala yujzihi sujudu anha, yin sujada a maimakon wannan farillan ba zai isar da shi ba. Dole in lokaci bai wuce ba sai ya dawo ya gyara, in bai fita raka'an bai dawo ya gyara, in ya fita raka'an ya shiga raka'an gaba ya kullata ya zare wannan raka'ar, wannan raka'a ta tsaya maimakon ta. In yayi sallama lokaci bai tsawo ba ya niyyar dawowa sallah ya gyara, in yayi sallama lokaci ya yi tsawo mu ce sallah ta ɓaci, amma ba zai yiwu yayi sujada qabli a maimakon farali da ya bari ba. Wa man naqasa al-fada'ila, wanda ya rage kuma mustahabi ko kuma mustahabbai a sallah, fala sujuda alai, ba wani sujada akan shi, sallan shi yayi kuma ba zai sujada ba. Kaga kenan wala yakunu sujudul qabliyu, sujada qabli baya kasancewa illa li tarki sunnataini, sai domin barin sunna biyu, fa aksara, ko sama da sunna biyu. Kaga kenan barin sunna shi yake sa qabli, banda barin farali, banda barin mustahabi, wa'annan wani abu ne daban. Wa amma sunnatul wahidatu, amma sunna guda ɗaya tak, fala sujuda la, babu sujada gare ta dan mutum ya bar sunna ɗaya, kamar ya bar sami Allahu liman hamidahu ɗaya, ko ya bar kabbara a sallah ɗaya da sauran je ƙananan sunnoni marasa ƙarfi, in ya bar guda ɗaya ba zai sujada ba. Illa sirra wal jahara, sai dai abin da yake mai ƙarfi sosai kamar ɓoye karatu ko bayyana karatu. Wannan kan faman asarrafin jari, duk mutumin da ya ɓoye cikin bayyanawa, sajada qabla salami, zai sujada kafin sallama. Wa man jahara, wanda kuma ya bayyana karatu fi sirri cikin boyewa, inda ake boyewa ya manta ya bayyana, sajada ba da salami, zai sujada bayan sallama. Wa man takallama sahiyan, Wanda ya yi magana a sallah da rafkanuwa, ya manta da sallah yake, sai da ya magana ya tuna, sajada ba da salami. To yanzu wannan maganan ya zama ƙari, ya sujada bayan sallama. Ko maganan fa daga kan harafi ɗaya abin da ya gaba, in dai har abin da ya faɗan zai iya rubutuwa, to wajibi ne ko kuma mu ce sunna ne ya yi sujada ba'adi. Wa man sallama min rak'atayn, wanda ya sallama a raka'a biyu, sallah mai raka'a uku ko huɗu kamar magruba ko isha, sai yayi sallama bayan raka'a biyu. To yanzu sahiyan tun da rafkanuwa ne, ya dawo ya cike sallan shi, sajada ba da salami, sai sujada bayan sallama. Kaga yanzu a irin wa'annan gaɓoɓuwan za mu ce dole ne mutum ba zai iya ɗauki littafi ya karanta ya ce zai aiki da shi kuma ya shiryu ba. Kaga yanzu a nan kawai ya ce wa man sallama bi rak'atayn sahiyan sajada ba da salam, wanda yayi sallama a raka biyu da rafkanuwa yake sujada bayan sallama. Kaga a zahirin shi kawai a raka a sallan azhar kai raka biyu ka manta kai sallama, to kawai kai sujada shikenan. Kaga kuma ba zai yiwu ba. Kaga dole sai ka kare raka'o'in da suka tsere ma, sannan kai sujadan, sannan sujadan ta samu gurbi. Wa man zada fi salati rak'atan, wanda ya ƙara raka guda a sallah, raka'atayn ko raka biyu, sajada ba'da salami, yayi sujada bayan sallama, in je sallan ba mai raka'a biyun bace dama. Shi yasa ya ce wa man zada fi salati mislaha, wanda ya ƙara wa sallah kwatankwacin ta, mai raka'a biyu ya ƙara biyu suka zama huɗu, ko mai huɗu ya ƙara huɗu suka zama takwas, to baɗallat, wannan sallar ta ɓaci. Kawai ma'aunin ƙari shine adadin raka'o'in sallah. Idan ka ƙara wa sallah ainihin kwatankwacin ta, in dai sallan farilla ne, sai mu ce ta ɓaci. Wa man shakka fi kamali salatihi, wanda ya shakku cikin cikan sallan shi, a tabi ma shakka fihi, ya kawo abin da ya shakkun ciki. Saboda me? Saboda wa shakku fin nuqsani kata haquqihi, ba lam ba ne, kata haquqihi ne wannan, kaf ne. Wa shakku fin nuqsani, cikin ragi, kata haquqi, aikata haquqin nisyan ne, kaman ka tabbatar da ragin ne. A kata haquqi an naqasi, kaman ka tabbatar da ainihin ragin ne. Wanda ya tabbatar da ya rage ba dole ya cika ba, to wanda yake shakkun ya rage shi ma dole ya cika. Faman shakka fi raka'atin, saboda haka wanda ya shakku cikin wata raka'a yana gani yayi ko bai yi ba, aw sajadatin, ko ta sujada yana gani yayi ko bai yi ba, a tabiha, ya kawo wannan abin da yake shakkun yayi ko bai yi ba, wasu sujada ba da salami, sai sujada bayan sallama. Wannan in dai ba shakkun ya aure shi kullum yana ainihin damun shi ba ne, in yana damun shi za mu zo kan yadda zai. Wa in shakka fi salami, idan mutum yayi shakku cikin sallama fa, ya gama sallah sai yake shakku na yi sallama ko ban yi ba, to yanzu sallama kawai yayi sallama, in kana qariban, idan a kusa kusa ne, wala sujuda alai, ba wani sujada akan shi, kawai sallamar zai. Wa in tsala, in kuma lokaci yayi tsawo, za mu ce badalar salatu, sallar shi ta ɓaci, tunda in dai bai sallaman ba yayi sallaman gashi, in kuma ya riga yayi wannan sallaman ba za ta taɓa sallan shi ba, saboda haka ba wani sujada. In ko lokaci yayi tsawo, ai za mu yi tunanin watakila bai yi sallaman ba kuma, tunda lokaci yayi tsawo sallar ta riga ta ɓaci. Wal muwaswisu, mai waswasi wanda yake kai komo a zuciyar shi, yake da ciwo na ainihin waswasi, ya turkul waswasata, ya bar wannan waswasi min kalbi, a zuciyar shi. Waswasi shine duk abin da mutum yayi zai ga kaman bai yi ba, yana ta ainihin shakku a ciki, to ya bar wannan waswasin a zuciyarsa. Wala ya'ti bima shakka fihi, ba zai kawo abin da ya shakku cikin shi din ba, tunda waswasi ne kullun yana damun shi, at least dai kullun zai yi so ɗaya, to wannan ya zamo mustankiu shakki, ba zai kawo abin da ya shakku a ciki ba. Walakin sai dai duk lokacin da ya bujiro mar, ya sujudu ba da salami, zai sujada bayan sallama kawai. Duk lokacin da ya yi waswasi cewa na yi abu kaza ko ban yi ba, na ƙara ko ban ƙara ba, kawai zai sujada ba ne a maimakon wannan shakkun da ya yi. Sawa'un daidai ne shakka fi ziyadatin, shakkun yayi cikin ƙari ne, au nuqsanin, ko a rage, kawai ba ruwan mu, inda yayi shakku yayi ba kawai. Wa man jara fil qunuti, wanda ya bayyana karatun alqanut da ake bayan ainihin a cikin raka'a ta biyun sallar asuba, fala sujuda alaihi, babu wani sujada kan shi dan bayyana alqanut din da yayi. Walakinahu yukrahu, sai dai an karhanta amduhu, ganganta shi. Alqunut a ɓoye ake yi, mutum ya karanta shi a bayyane da gangan, wannan makaruhi ne, amma ba komai akan shi. Wa man zada surata, wanda ya dado sura guda fin rak'ataini al-akhirataini, wanda ya dada sura a raka'a biyu na ƙarshe, biyu na ƙarshe Fatiha Fatiha ake, dan mutum ya ƙara surori ko da gangan ne, fala sujuda alai, ba wani sujada kan shi, kuma sallar shi tayi.
Wa man sami'a zikra Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ja ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi salati, yana cikin sallah, fa salla alaihi, yana jin sunan manzo Allah sai mar salati, fala shay alaihi, ba komai akan shi dan wannan salatin. Sawa'un abin da ya daidai ne ko kuma ce daidai ne hukuncin, kana sahiyan wai da rafkanuwa yayi salatin, au amidan ko da gangan yayi, au qa'iman ko yana tsaye ne, au jalisan ko yana zaune, ko yana wani hali a sallah, dan yayi wa Annabi salati, wannan salatin bai taɓa sallan shi ba, ba komai. Wa man qara surataini, wanda ya karanta sura biyu fa aksara ko sama da sura biyu, fi raka'atin wahidatin, a cikin raka'a ɗaya, ko sallan farilla ne, aw karaja min suratin ila sura, ko ya fita daga wata sura ya shiga wata sura, aw raka'a qabla tamami sura, ko ya ruku'u kafin cikan sura, wa'annan abubuwan duka dan mutum yayi fala shay alai, ba komai akan shi. Kana da daman ka karanta sura biyu ko fiye da biyu, kana da daman kana cikin wata sura dan ka fita ka bar ta ka shiga wata sura in dai baka canza ma'anar ba, ko kuma kana cikin yin karatun sai kai ruku'u baka cika surar ba, wannan duka ba komai. Fi jami'i zalika, cikin baki ɗayan wa'annan abubuwan da muka faɗa guda uku, ba komai akan mutum. Wa man ashara fi salatihi bi yadihi, wanda ya nuni da hannun shi a cikin sallah, aw rasi ko ya nuni da kanshi, fala shi alai, ba komai akan shi. Misali mutum ne ya zo kana sallah, da Allah ina wane yayi, sai ka nuna gida, ka nuna cewa yana ciki, ko kuma wane ya dawo kuwa, sai ka kaɗa kai, to yanzu a nan ba komai. Amma wannan ba komai ɗin akwai ƙaidi na mutumin da yake ji. Amma mutumin da dama shi baya iya magana, baya ji, kurma ne, baibai ne, to duk mutumin da yake wannan halin yana sallah sai ya nuni, sai mu ce sallar shi ta ɓaci, ko da kai din ya nuna ko da hannu ya nuna. Saboda me? Saboda shi ko ba sallah yake, wannan shine magana a wajen shi. Sai mutumin da yake ji, yake da baki yake magana, sannan dalilin sallah yasa bai yi maganan ba yayi ishara, sai mu ce wannan sallar shi ta yi. Amma wanda dama maganar shi wannan isharar ne, in yayi kaga yayi magana, sallah ta ɓaci. Wa man karrara al-fatihata, wanda ya maimaita Fatiha sahiyan da rabkanuwa, sajada ba da salami, ya sujada ba saboda ita Fatiha so ɗaya ake a kowace raka'a, kuma yin ta farilla ne. Wa in kana amidan, idan da gangan ya maimaita Fatiha, to akwai maganganu wanda wasu maganganun sun tabbatar da sallar shi ta yi, amma fa zahiru, zahirin magana dai, albutulanu shine bacin sallah, cewa sallarsa ta ɓaci. Wa man tazakkara surata, wanda ya tuna da karatun sura ba dan hina'ihi ila ruku'i, bayan ya sunkuya zuwa ruku'u, ya kama ya ainihin sunkuya ya yi ruku'u, sannan sai ya tuna bai sura ba, fala yarji ilaiha, ba zai da kan suran ba, ya ci gaba da sallan shi. Saboda ka'ida idan kana cikin sallah, in dai kai farali kana cikin wannan farillan, ka tuna da wata sunna a baya, ba za ka bar wannan farillan ka da kan sunnar ba. Yanzu gashi ya ruku'u farilla, ya tuna ainihin karatun sura sunna, ba zai da kanta bai ci gaba da sallan shi, sai yayi sujada kabli kamar yadda muka faɗi a baya. Wa man tazakkara sirra, wanda ya tuna da ɓoye karatu, awil jara ko bayyana karatu, in dai kabla ruku'i, kafin yayi ruku'u ya tuna, to a adal qira'ata, ya dawo ya maimaita karatun. Wannan mutlaqan ne, imma a Fatiha da sura ne, wa imma a Fatiha kadai ne, ko kuma a sura kadai ne. In dai bai yi ruku'u ba, kowanne ya manta ya ɓoye wajen bayyanawa ko ya bayyana wajen ɓoyewa, abin da ake so ya dawo ya maimaita shi, ya yi shi yadda ake. Sai dai bambancin, fa in kana zalika fi surati wahdaha, idan wannan abin da ya same shi din na ɓoyewa ko bayyanawa da ya dawo ya maimaita, idan a karatun sura ne kaɗai Fatiha ya yi ta yadda take, to a adaha, ya sake karatun sura, wala sujuda dai, kuma ba wani sujada akan shi, tunda dama mun karanta wanda ya karanta sura sau biyu a sallah ba komai akan shi. Saboda haka yayi Fatiha a ɓoye a sallah azhar, sai manta ya bayyana sura, ya tuna kan yayi ruku, sai ya dawo ya karanta ta a ɓoye, kuma ya karanta ta a ɓoye, wancan bayyana surar da ya din ba komai akan shi. Haka in kaman sallan bayyane ne, ya karanta Fatiha a bayyane, sai ya manta yayi sura a ɓoye, kan yayi ruku ya tuna, ya dawo yayi suran a bayyane, kuma shikenan ba komai akan shi. Wannan kenan. Wa in kana fil fatihati, idan kuma Fatiha ne ya manta ya bayyana ko ya ɓoye, to a adaha, ya dawo ya maimaita Fatiha ya yi ta yadda take, sannan wasa jaraba da salami, sai su jira bayan sallama. Gane wannan bambancin? To wa in fata bin ruku'i, idan kuma abin ya riga kubce da yin ruku'u fa, ma'ana sai da ya yi ruku'u sannan ya tuna ya ɓoye Fatiha ko ya bayyana, Ko ya ɓoye sura ko ya bayyana, ko ya ɓoye su gaba ɗaya ko ya bayyana su gaba ɗaya. To yanzu tun da ya riga ya ruku'u, sajada litarkin jari, yanzu ya ci gaba da sallan shi. In ya gama sallah, sajada litarkin jari qabla salami. Idan bayyanawa ya bari ya ɓoye, to dama mun ci wanda ya ɓoye wajen bayyanawa zai sujada qabli ba, sai ya sujada qabli. Wali tarki sirri, idan kuma ɓoyewa ya bari, gurin ɓoyewa ne ya bayyana, ba da salami sai ya sujada ba'di. Wannan kam in je ya riga ya ruku'u, sawa'un daidai ne hukuncin, kana min al-fatihati aw surati wahda, ko a fatiha ne manta ya bayyana ya ɓoye ɓoye, ko kuma sura ce ita kadai. In ka lura kan ya ruku'u ne akwai bambanci tsakanin fatiha da sura, amma in ya riga ya ruku'u ba bambanci, ko da yayi fatiha daidai a sura ya ɓoye dole zai sujada kabli, ko da yayi fatiha daidai a sura ya bayyana dole zai sujada ba tun da ya riga ya yi ruku'u.
Na'am.
Wa man dhahika fi salati, wanda ya kyalkyale da dariya a sallah, badalar sallar ta ɓaci, sawa'un daidai ne kana sahiyan ko da rabkanuwa yayi hakan, au amidan ko da gangan ya kyalkyale din.
Na'am.
Wala yadhaku fi salatihi, saboda ba mai dariya cikin sallan shi illa gabilun, sai marafkani, mutala'ibun, mai yawan wargi, mai kallafa wa kanshi wasa, wanda komai ya ɗauke shi abin wasa. Wal mu'minu, mu'mini, idza qama li salati, idan ya tsaya ga sallah, a arada bi qalbihi an kulli ma siwa Allah, yana ainihin bijirar da zuciyar shi gaban duk abin da ya wanici Allah subhanahu wataala. Wata raka duniya, mumini na gaskiya zai sallah yana barin duniya wa ma fiya da abin da yake cikin duniya gaba ɗaya, hatta ya hadura bi qalbihi jalalallahi subhanahu, har ya halarto zuciyar shi girman Allah subhanahu wa azamatahu, da kuma ainihin girman Allah. Wa yarta ila qalbuhu, zuciyar shi ta raurawa, wata rahaba nafsu, ran shi ya razana, min haibatillahi, saboda kwarjinin Allah jalla jalaluhu, wanda girman shi ya girmama. Fa hadhihi salatul muttaqin, wannan shine fa sallan masu tsoron Allah wanda suke da ruhi, ko kuma sallah yake da ruhi a wajen su. Wala shay'a alai fi tabassumi, amma ba komai akan mutum cikin murmushi, dan ya murmushi a sallah ba komai. Wa buka'ul khashi, kukan mai tsoron Allah, fi salati, a sallah, saboda yana sallah ya ji tsoron Allah har ya kai shi ga kuka, fala shay'a alaihi ko mutafarun, abun gafartawa ne, ma'ana ba komai akan shi, ba wani ba da zai dan wannan kukan. Wa man ansata li mutahaddisin, wanda ya shiru ga mai hira, wanda ya zo da wani labari, sai ka ji a ɗauko wani labari kana so ka ji, sai ka ɗan yi shiru kalilan, ɗan kaɗan shirun, fala shi alai, ba komai dan ya ɗan yi shiru ya saurari labarin ya ci gaba da sallah. Wa man qama min rak'atayn qabla al-julusi, wanda ya miƙe a raka'a biyu kafin yayi zaman tahiya, fa in tazakkara, idan ya tuna, qabla an yufariqa al-arda, kafin ya rabu da ƙasa, bi yadayhi, da hannayen shi, wa rukbatayhi, da gwiwoyin shi, ya raka'a biyu bai zauna ba, ya yunkura zai miƙe, amma gwiwon shi da hannun shi bai bar ƙasa ba, ya tuna, to raja ila julusi, ya dawo ya zauna kuma, wala sujuda alai, ba wani sujada akan shi na wannan yunkurin da yi. Wa in faraqaha, in ku ya riga ya rabu da ƙasa, gwiwan shi da hannun shi ya bar ƙasa ya miƙe, tamada, ya zarce kawai, walam yarji, kar ya dawo. Wasu jira qabla salami, sai su jira kafin sallama, maimakon wannan zaman tayyan da karatun tayyan da lafazin tayyan da ya bari.
In gwiwa ne kada ya daga, hannu bai daga ba.
Eh, a wannan zai dawo ya zauna, sai in ya daga gaba ɗaya ne zai miƙe. Wa in raja ba'da al-mufaraqati wa ba'da al-qiyam, idan kuma ya dawo ya zauna bayan ya rabu da ƙasar da gwiwa da hannun har ya miƙe, sahiyan aw amilan, ko da rafkanuwa ko da gangan, sahat salatuhu, sallar shi tayi, wa sujada ba'da salami, kawai zai sujada ba dai. Wa man nafaka, wanda ya busa, fi salati, ya cikin sallan shi ya fura wani abu, sahiyan da rafkanuwa, sajada ba'da salami, zai sujada ba'di, tunda faɗi ya daure wau ya ce fu haka, to kaga kamar yayi magana ne, zai sujada ba'di. Wa in kana amidan, idan da gangan ne ya fura wani abu, sai mu ce badalar salatu, sallar shi ta bashi, kamar mutumin da ya magana da gangan ne. Wa man aqasa fi salati, wanda ya ci shawa a sallar shi, wala yashtagilu bil hamdi, kar ya shagaltu da cewa alhamdulillah, kawai ya ci gaba da sallar shi. Wala yaruddu ala man shammatahu, akwai la'ana, wala yaruddu ala man shammatahu, ba zai mai da gaisuwa ga wanda ya gaishe shi bayan atishawa ba. Mutum yayi atishawa sai ya ce alhamdulillah, sai wani yana cikin sallah ba, sai wani ya ce mishi rahmukallah, to ba zai miyar mar da wannan gaisuwa na yahdikumullahu wa yuslihu balakum da sauransu ba. Sannan shi din mai atisha, shi din mai sallah, in wani yayi atishawa, wala yushammitu aisan, ba zai gaida mai atishawa ya ce mai rahmukallahu ba. Kaga abu uku nan gaba ɗaya an hana shi. Yayi atishawa kar ya ma ce alhamdulillah, ya ci gaba da sallah.
Ya yi atishawa wani ya ce rahmukallah, kar ya miyar mar. Sannan yana sallah wani ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, kar ya gaishe shi. Kawai shi abin da ya sa a gaba na sallan nan ya zama ita kadai zai. Ya ce fa ina hamidallah, ma cikin abu ukun nan akwai sauƙi na guda ɗaya. Fa ina hamidallah, in ya gode wa Allah ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, wannan alhamdulillah fa la shi alai, ba komai akan shi. Amma sauran ka akwai matsala. Wa man tasaba, wanda ya hamma fi salati a cikin sallah, saddafahu, kawai ya rufe bakin shi, kar ya fitar da harafi ha ha ɗin nan, a kawai ya hamma ya zo mar ya rufe bakin shi, ya zama ya gama hamman bakin shi a rufe. Wala yanfutu, kuma kar mutum ya tofar da komai illa fi saubi, sai a cikin tufafin shi, min gairi ikhraji hurufin, ba tare da fitar da harafi ba. Idan yawo ko majina ko wani kaki ko wani abu zaka tofar, to ka sa tufafi ka ɗauke, ko hankicin ko wani abu. Kar ka yadda wajen fitarwan ka tsartar ko ka tofar, dan ka ce tsit kaga tsa ya daure ta, in ka ce tuf ta ya daure ba, kaga an fitar da harafi, an yi magana, sallah ya ɓaci. Saboda haka min gairi ikhraji hurufin, ba tare da ciratar da wani harafi ba. Wa man shakka fi hadathin, wanda ya shakku cikin kari, aw najasatin ko najasa, fa tafakkara, sai ya tsaya ya dan yi tunani, fi salati a cikin sallan shi, qalilan, ya dan yi tunani kaɗan, sun mata yaqana tsahara, sannan ya tabbatar da tsarki, falashi alai, ba komai akan shi. Yana cikin sallah sai ya tuna, ab, wannan wandan fa ba shi da kyau, sai ya dan yi tunani ya ce wa shi na wanke, shikenan ba komai. Ko yana cikin sallah sai ya tuna, kai, ni ina da alwala kuwa, na fa kama ruwa, sai dan yi tunani sai ya tuno, eh, ai bayan kama ruwan na yi alwala. Kaga dan tunanin kaɗan yayi, ba komai akan shi, tunda bai ɗau lokaci ba. Wa man iltafata fi salati, wanda yayi waiwaye cikin sallah sahiyan da rafkanuwa, yana cikin sallah kawai sai waiwaya, falashi dai, ba komai akan shi a wannan waiwayan. Wa in ta'ammada, idan kuma da gangan ne ma ya waiwaya, fa huwa makruhun, wannan waiwayan makruhi ne, amma ba komai akan shi. Amma wa in istadbara alqibla, idan har ya juya ya ba wa alqibla baya, fada salati, yanke sallah, sallah ta ɓaci. Wa man salla bi haririn, wanda ya sallah da tufafin alhariri a matsayin shi namiji, tunda shari'a ta haramta namiji yayi amfani da tufafin alhariri wajen tufatuwa, sai ya sa yayi sallah da shi. Au bi zahabin, ko yayi sallah da gol, yayi ado da gol, ko wani zobe ko wani warwaro ko wani abu dai na gol wanda aka haramta namiji yayi amfani da shi, sai yayi amfani da shi da adon gol yayi sallah. Au saraka fi salati, ko ya sata cikin sallan, yana cikin sallan kawai wani kuɗin wani ko wani abun wani ya faɗi ya take da kafa, yayi dabara ya jefa aljihun shi bai gani ba. Au nazara, ko mutum ya kalli muharraman, abin da aka haramta kallon shi yana sallah, to wayannan abubuwan gaba ɗaya guda huɗu, fa huwa asi, shi wanda ya kaɗin ya zama mai sabo, ya saba wa Allah, amma wa salatu sayyatun, sallar ta inganta. Kaga kenan sallah daban, wayannan abubuwan daban, kuma yawan su din ko kuma matsayin su bai kai su ɓata sallah ba.